Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka, kashi na 20, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Rukayya na dai sauraron kaka har ta gama zayyano mata zancen, sannan ta yi murmushi tana faɗar: "Lallai kaka, ki ce abubuwan suna da yawa." Kaka ta ce, "Kaɗan ma kika ji jika, don akwai saura ba kaɗan ba, irin su maza kuwa gumbar maza ke da dai sauransu." Kaka ta datse zancen saboda shigowar Abubakar cikin sauri, yana shirye-shiryen kayan tafiya ofis. Sai da ya durƙusa ya gaishe da kaka kafin ya ja gefe ya zauna yana hararar Rukayya wadda ke ta faman gaishe shi. Rukayya ta zaro ido tana faɗar, "To ni kuma me na yi maka yaya Abubakar kake hararata?" Ya ce, "Au, baki ma san abin da kika yi mana ba kenan. Kina jin ta fa kaka. Bayan bata tayar da ni ba, ta bar ni ina ta sharar barci har na kusa makara wurin aiki. Sannan bata haɗa mini ko ruwan wanka ba ballantana ta ciro mini kayan da zan saka. Amma wai bata yi min laifi ba." Kaka ta watsa mishi kallo tana faɗar, "I lallai ya maka daɗi. Wato ka hana ta barci da daddare kuma da safe ka ce duk ita ce za ta yi maka waɗannan bautar. Lallai samun wuri naka ma ya yi yawa." Abubakar ya dariya yana kallon Rukayya wadda ta ɗauke idanuwanta daga kansa. Ya ce, "Yanzu ita ce ta gaya miki na hana ta barcin ko kuwa?" Kaka ta ce, "Ban sani ba marar kunya. Ni idan ba za ka karya ba tashi mu je ka maida ni gida. Dan na gaji da zaman gidan nan naka da babu tsiyar da ke ciki sai rashin kunyarka." Abubakar ya kaɗa kai yana dariya kafin ya ce, "To ai ke kika nema. Haƙuri za ki yi ki bari sai an jima idan na dawo daga ofis sai na maida ki." Kaka ta miƙe tana faɗar wa, "Ai dolen ka ma ka maida ni yanzun nan, na gaji da zaman gidan nan da nake dan na lura ba ka da ta ido." Abubakar ya saki hannun Rukayya da ya fakaici idon kaka ya riƙe ashe ta ankare. Ya ja tiren abinci gabansa ya soma ci yana faɗar, To amma ai ko abincin ai mun haƙuri in ci tukunna ko?" Kaka ta ƙyale shi ba tare da ta sake tankawa ba, ya ci gaba da cin abincin. Amma gaba ɗaya hankalin shi da zuciyar shi suna wurin Rukayya. Sai a yanzu ya ƙare mata kallo a cikin rigar baccin da ke jikinta. Lallai Rukayya ba ƙaramin kyakkyawa ba ce ba tabbas, ba ma kaka ba da ke tsohuwa ba, hatta ƙaramin yaro idan zai kalli irin kallon da Abubakar ke wurgawa Rukayya, zai iya fassara shi da ma'anoni da dama. Da ƙyar Abubakar ya gama karyawar ya ɗauki kaka suka tafi yana ta faman mitar za ta makarar da shi. Suna tafiya Rukayya ta faɗa toilet ta watso ruwa ta fito. Komai bata shafa ba ta zura milik ɗin doguwar riga mara nauyi. Komai bata shafa ba ta ɗauki turarenta mai sanyin ƙamshi ta fesa ta bi lafiyar gado. Misalin ƙarfe 6 na yamma Abubakar yana zaune a ofis ɗin shi hadari ya soma haɗuwa. Da alama kuma idan har ruwan ya kauce wa mutum a kan hanya to zai gane kuransa. Dan da alama ruwan zai zuba ba da wasa ba. Abubakar ya kura wa sararin samaniya ido ta tagar ofis ɗin shi yana kallon yadda hadarin ke ta haɗuwa. Samaniyar ta yi baƙi ƙirin sai iska ke tashi tare da iska mai ƙarfi. Abubakar da ya tura kanshi a saman ƙarfen tagar yana jin wani irin abu yana taɓa mishi zuciya. Son Rukayya ne ko kuma sha'awar kasancewa da ita ne oho. Shi dai abu ɗaya ya sani shine idanuwan shi na buƙatar ganinta, hancin shi na buƙatar shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta. Burin shi kawai ya rungume ta da hannayensa ya haɗa ta da jikin shi, ko hakan kaɗai ya samu buƙatarsa ta biya. Kamar wanda aka tunzura ya yi baya da sauri ya soma haɗa takardunsa da duk wasu komatsansa. Ya cusa a jaka ya zuge ya rataya. Ya suri makullin motarsa ya fice da gudu-gudu ya nufi motarsa. Ya sa makulli ya buɗe motar ya shige saboda ruwan da ya fara saukowa. A gurguje ya iso gidan nasa, a lokacin kuma ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Don haka lokacin da ya faka motar shi a harabar gidan da gudunsa ya shige falon gidan. Hakan kuwa ya yi daidai da tahowar Rukayya da zummar ta zuge labulayen ƙofar. Suka yi karo da Abubakar wanda ya shigo da gudu. Goshinta ya bugi ƙirjin shi ta yi saurin komawa da baya. Dafe da goshi tana faɗar, "Wayyo Allah na kai yaya." Abubakar ya saurin janyo ta jikin shi yana faɗar, "Ayya sorry, baki ji ciwo ba ko?" Rukayya ta shafo goshin nata da hannunta. Ta dubi Abubakar ya yi dariya yana faɗar, "Saboda sharri wato ai ƙirjin nawa ya isa ya fasa miki goshi." Murmushi ta tare da ƙoƙarin zame jikinta amma ta ji ya ƙara damƙo ta a jikin shi. Yana faɗar, "Ina za ki je kike sauri haka?" Ƙofa ta nuna mishi don ta kasa magana saboda irin riƙon da ya yi mata a jikin shi. Abubakar Ya juya tana jikin shi ya rufe ƙofar da key. Sannan ya nufi sashin shi da Rukayya yana faɗar, "Mu je ki taya ni in canza kaya kada masassara ta kama ni." Rukayya dai bata iya cewa komai ba, ya ja ta har bedroom ɗin shi. Ya mata masauki a saman bedside chair ɗin da ke gefen gadon. Sannan shi kuma ya ɗauki jallabiya ya nufi toilet. Bai yi minti 10 ba ya fito sanye da jallabiyar a jikin shi. Ya dubi Rukayya da ke takure a saman kujera ya ce, "Mai Ruki, ki je ki ɗauro alwala ki zo mu yi sallar magariba tare da nafila." Ta nuna wa Ubangiji godiya. Rukayya bata tanka mishi ba, ta miƙe ta je ta ɗauro alwalar, ta fito ta iske shi a tsaye yana jiranta. Ya miƙa mata hijabi ta saka, sannan ya ja ta suka yi sallar su tare da isha'i da kuma shafa'i da wuturi. Suna idarwa Abubakar ya sa Rukayya ta je ta ɗauko musu abincin daren su suka ci. Sannan suka sake yin brush, Rukayya na fitowa daga toilet ɗin. Ta yi brush ɗin ta nufi hanyar ficewa daga ɗakin. Abubakar ya yi tsalam ya cafko ta, ta haɗu da jikin shi ya rungume ta yana faɗar, Ina kuma za ki je cikin daren nan?" Ba ko ina, ta ba shi amsa. Muryarta na rawa saboda tsananin firgici. Abubakar ya ɗaura kanta a ƙirjin shi yana shafar gashin kan nata cikin nutsuwa ya soma faɗar, "Ki yi haƙuri Rukayya, don Allah. Ɗaukar alhakin kada ya yi yawa. Na san na yi laifi amma na tuba, a yi min afuwa don Allah. Wallahi ina son ki Rukayya, ina buƙatar ki, please. Feel free with me please, ki taimaka mini please please Rukayya." Gaba ɗaya ya gama kashewa Rukayya jiki, duk wata tsiga ta jikinta sai da ta tashi. Ba ta da sauran burin da ya wuce ta miƙa wa Abubakar kanta. Tana mai farin ciki tare da alfahari da hakan. Abubakar ya yi amfani da duk wata ƙwarewa da soyayyarsa ya mallaki Rukayya cikin salama ba tare da ya wahalar da baiwar Allah ba. Don haka hankalinta a kwance take sharar baccinta, inda shi ya gagara rintsawa, hawaye yake bin kuncinsa na farin ciki, irin wanda ba zai misaltu ba. Ya gode wa Allah har bai san iya adadi ba, shi da kanshi ya san ya zautu ya kuma zare. Rukayya ta gama gigitar da shi, shin da me zai gode wa Allah? Da wane bakin zai nemi tuban butulcin da ya so ya yi a kan baiwar da Ubangiji ya mishi? Lallai da bai samu Rukayya ba da ya kasance a cikin mazan da suka yi rakiya a duniya. Abubakar ya ringa ririta Rukayya yana shagwaɓa ta, haɗe da lallashinta har garin Allah ya waye, bai bar ta ta yi komai da kanta ba. Daidai da wanka shi ya mata da kanshi, haka abinci da hannun shi ya bata yana ƙara tattalinta da lallashinta. Rukayya kuwa duk da take yi tamkar zara a cikin taurari. Ita da kanta ta tabbatar ita wata ta daban ce a cikin mata, mai baiwar da ba kowace mace ba ce ke da irinta ba. Don haka ta yi wa Allah godiya don ta san ba roƙon shi ta yi ba ya bata. Kuma waɗanda ba su sami irin nata ba su ma ba laifi suka yi mishi ba ya hana su. Bayan wata guda duk wanda ya kalli Abubakar ya san ya samu canjin rayuwa. Ya yi wata ƙiba kamar ba shi ba. Ya ƙara sauyawa, ya zama wani na daban a cikin 'yan uwansa maza. Duk wanda ya kalle shi ya san yana samun tattali da kulawa da ta dace a wurin matarsa. Don shi kanshi bai san haka rayuwar aure take da daɗi ba sai yanzu. Ashe da can haukan banza ya ta yi, ga inda daɗin auren yake, ya je yana ta wahala a wani wuri can. Shi da kanshi ya maida ta makaranta aji shida. Za ta zana jarabawar aji shida wadda za ta ba ta damar shiga babbar makaranta don yin karatu mai zurfi. Ɓangaren Suhailat kuwa al'amura sun gama dagule mata, duk yadda ta motsa al'amarin ba haka suka kasance mata ba. Don kuwa a ranar da Abubakar ya je har gida ya faɗa wa mahaifin Suhailat ɗin abin da ke faruwa a tsakaninsa da Suhailat ɗin, a ranar ya ɗauki mataki. Ya je da kanshi ya ce ta koma gida, zai rufe gidan ya zuba 'yan haya. Abin ya ba ta mamaki, sai dai ba ta da damar yin magana don ba ta ga fuska a wurin mahaifin nata ba. A dolenta ta ja bakinta ta tsuke ta dawo gida. Kwana ɗaya, kwana biyu tana zaton mahaifinta zai kira ta ya ji ba'asin abin da ya haɗa ta da Abubakar ɗin daga bakinta, amma bai nema ba. Ta kuma sani duk abin da ya faru Abubakar ne ya shirya mata maƙarƙashiya. Sati ɗaya, sati biyu har zuwa wata ɗaya babu wanda ya ce Suhailat ci kanki. Ta soma damuwa da shiga matuƙar tashin hankali, kewar mijinta ta fara damunta. Tun tana ɓoyewa har ta soma gazawa, ta fara yi wa momi ɗinta maganar, amma sai cewa ta yi babu ruwanta. Ta je ta wa mahaifinta magana. Suhailat ta kasa tarar mahaifinta da zancen har sai da ta kwashe sati guda. Ganin babu sarki in ba Allah ba ya sa Suhailat ta samu mahaifinta ta yi mishi magana. Amma sai da ta ji dama ba ta je ba saboda yadda ya rufe ta da masifa.
Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Daga ƙarshe ma sai cewa ya Abubakar yake jira, idan ya gaji da ƙin komawarta gidansa ya aiko mata da takardar saki. Abin da ya ɗaga wa Suhailat hankali kenan, ta sani babu abin da ta rasa a gidanta sai tattalin miji da soyayyar da ba ta faɗuwa. Lallai dole ta shiga cikin matuƙar firgici, to amma yaya za a ce babu wanda zai kira Abubakar balle a sasanta su ta koma gidanta? Idan ma hakan ba ta samu ba, ai sai a tura manya su raka ta. Ya za a yi a ce ita kaɗai za ta koma gidan Abubakar? Anya idan aka yi mata haka an mata adalci kuwa? Anya ba a nemi kwararar mata da aji ba a idanuwansa? Wannan ne yake sa ta ta kuka babu mai lallashinta. Shin wai waye ne zai fahimci halin da take ciki? Bayan wata 5 Rukayya ta kammala zana jarabawarta ta fita sakandare ta zana JAMB. Abubakar ya samar mata gurbi a jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Za ta yi karatu a ɓangaren likitanci, wato medicine. Rukayya karatu ya kankama, dan ma laulayi da ya matsa mata sauƙinta ma ɗaya Abubakar na taimaka mata da wasu aikace-aikacen. Cikin wata 10 cikin Rukayya ya fara fitowa. Abubakar ya bar mata motar shi, shi kuma ya siyi sabon mashin Moto B yana hawa kafin Allah ya ƙara buɗa mishi ya sake siyan wata motar. Rukayya ta zama wata zara a cikin taurari, ta canza ta sauya ta zama wata daban a cikin mata. Duk wanda ya kalle ta sai ya so ya sake kallon ta saboda yadda ta zama wata isasshiyar mace mai taƙama da namijin maza. Da kuma matakin karatun digiri wadda take a kai. Cikin Rukayya ya shiga watan haihuwa, don haka ta ɗauki hutu a makaranta. Dan likita ya tabbatar mata nan da kwana 5 za ta iya haihuwa. A yanzu haka a zaune take saman kafet ta yi ɗaiɗai. Abubakar yana zaune a gabanta yana yanka mata tufa yana saka mata a baki aka ƙwanƙwasa ƙofar. Aka ƙwanƙwasa ƙofar falon. Abubakar ne ya ba da izinin shigowa, sai dai wa za su gani? Suhailat ce ta sha lulluɓi. Kafaɗar ta rataye da ƙatuwar jaka, ɗayan hannun kuma na jaye da ƙaton akwati. Ko ɗan Rukayya ba ta ji ba lokacin da ta ga shigowar Suhailat ɗin. Abubakar kuwa zabura ya miƙe ya ɗaga murya yana faɗar, "Lafiya? Me ya kawo ki gidana, Suhailat?" Bata tanka mishi ba har ta ƙaraso, sannan ta soma faɗar, "Dan Allah Abubakar ka yi haƙuri, ka manta da abin da ya faru, na san na yi laifi kuma na yi nadama, ka yafe min." Abubakar ya ce, "To amma neman gafara ne har sai kin biyo ni cikin gidana?" Suhailat ta ɗago kai da sauri tana kallon shi da idanuwanta da suke zubar da hawaye. Cikin tsananin kaɗuwa ta soma girgiza kai tana faɗar, "Abubakar, kar ka yi min haka, ka yafe min don Allah tunda na gane kuskurena. Wallahi na gaza jurewa rashin ka Abubakar. Ba zan iya rayuwa babu kai." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta ja ƙafafuwanta wurin Rukayya ta rungume ƙafafunta tana kuka da hannu alamar ta taimaka mata. Shi kuwa Abubakar tsaki ya ja don haushi ma take bashi. Rukayya ta dafa Suhailat tana faɗar, "Ya isa haka Suhailat, ki daina." Suhailat ta ɗago kai tana kallon Rukayya cikin kuka ta soma faɗar, "Ta ya zan iya daina kuka Rukayya? Bacin son zuciyata da huɗubar shaiɗan sun rinjaye ni na rasa mijina. Na janyo haushin iyayena a kaina. Rukayya, ya za a yi in daina? Na zalunce ki saboda son zuciya kawai." Rukayya ta gyara mata ta gyaɗa mata kai tana faɗa, "A'a ki daina faɗa. Na yafe miki kuma Abubakar ma ya yafe miki. Kawai dai yana cikin ɓacin rai ne. Na san zai haƙura." Rukayya ta taƙarƙare ta miƙe da ƙyar tana kallon Abubakar wanda ya baɗe mata fuska. Ta matsa dab da shi ta riƙo hannun shi ta riƙe ta soma magana muryarta a sanye. "Don Allah yayana ka zama mai yafiya da kuma karɓar uzuri ga wanda ya maka ba daidai ba. Ka dubi Suhailat ta tuba ta yi nadamar abin da ta aikata. Ni na yafe mata, kai ma ka yafe mata. Ka karɓe ta sai kai ma Allah ya yafe maka kurakuranka wanda ka sani da ma wanda baka sani ba." Abubakar ya ɗan yi shiru yana wani nazari. Rukayya girgiza hannun shi tai tana faɗar, "Please yayana, please." Abubakar ya sauke numfashi yana faɗar, "Shikenan, na yafe mata saboda ke. Rukayya ina son ki, kin fi ƙarfin komai a wurina, babu abin da ba zan iya miki ba a duniyar nan. Rukayya na yafe mata." Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Suhailat ta rungume Rukayya cikin matuƙar soyayya da ƙauna. Rukayya ta cika mace ta gari tunda har ta amince ta sada ta da farin cikinta, wato Abubakar. Ita ma Rukayya ta saki rai da zuciyarta suka rungume juna ita da Suhailat suna masu yarda da aminci da juna. Abubakar na tsaye yana kallon su bakin shi ɗauke da murmushi, zuciyar shi na fatan su kasance a haka har ƙarshen rayuwarsu. Masha Allah, alhamdulillah. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Riƙon Kaka.
Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan, kuskurensa kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.